Gaishe ka wakilin Gezawa. Amin wakilin Gezawa. Aikawa. Na shi.
Ta yi gaisuwa.
Gyara.
Assalamu alaikum.
Gaishe kuma. Gaishe.
Manyan baƙi da mai martaba
Sun kuya alheri.
Ba sai ya shiga ba, zai gano ciki. Eh, a yi ba
Muna wa mai martaba sarki barka da zuwa babban asibitin Zakirai. Muna addu'a Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara girma. Kuma ranka daɗe, wannan asibitin Zakirai ɗaki ne wanda likitoci suke duba mutane duk lokacin da suka zo wannan asibiti, ranka daɗe. Mun ci gaba.
Motsa alheri zaki.
Nan ɗaki ne wanda ake ijiye magani.
A daina shiga da yawa, a daina shiga da yawa.
Ɗaki ne wanda ake ijiye magunguna. Magunguna ne, ranka daɗe, gashi akwai essential drugs da ake bayar da magunguna a nan a cikin asibiti. Akwai magani kuma na kacima wanda ake bayarwa, wanda ma ake yadda tsarin kacima yake, za ka zo da harkar magani. In kana nan dama, kamar yadda aka sani, ma'aikata sukan cike fam da komai da komai na kacima, ana ba su magunguna. Su kuma mutanen gari akwai magani na sabatar cuta na essential drugs wanda ake sayarwa cikin rahusa, cikin sauƙi domin a taimakawa talakawa. Wannan tsari ne na hukumar lafiya mataki na farko na jihar Kano, wanda mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙaddamar da duk harkokin magunguna da harkar lafiya da taimakon shugaban wannan ƙaramar hukuma, ranka daɗe. Wanda idan mun ci gaba a cikin ɗaki na gaba, ɗaki ne wanda ake gwaje-gwaje shi kuma.
Sun cika ciki. Sun cike ciki. Su waye ne?
Sun kuya alheri. Sun kuya alheri.
Mai martaba sarki, nan a asibitin Zakirai wannan ɓangare ne na gwaje-gwajen cututtuka, ɓangaren jini, fitsari, kashi, ba duk wani cututtuka da ake aunawa ake dubawa, nan ne ake tacewa ake dubawa domin a samu abubuwan da suka damu marasa lafiya. Mai martaba, akwai kayan aiki wanda NGO suka bayar, mashina manya-manya wanda suka bayar, wanda in dai ba a asibitin Aminu Kano ba, ba za a samu irin wannan mashin da na gwaje-gwaje ba wanda yake cikin wannan asibiti, wanda ana fama ana aikace-aikace da su, ana tallafawa mutane 100%, ranka daɗe. Sai kuma mu tafi wajen kwanciya. Ranka daɗe, wannan su ne irin ɗakunan asibiti da muke da su na kwantar da marasa lafiya. A koda yaushe aka kawo jinya a nan ake kwantar da su. Nan ɓangare ne na maza, wanda mun ƙarasa gaba akwai ɓangaren mata da kuma ɓangaren tiyata da inda ake karɓar haihuwa. Shi ne muke shirin shiga yanzu domin a gani yadda wuraren suke.
Gaishe salamun alheri. Gaishe salamun alheri. Haikawa alheri.
Assalamu alaikum.
Gaishe salamun alheri. Gaishe salamun alheri. Haika.
Ranka daɗe, muna sanar da mai girma sarki, mai martaba sarki, nan ne ɗakin tiyata, ranka daɗe, ɗakin tiyatar mutane wanda da aiki ya taso za a zo a yi shi a nan asibiti.
Martaba.
Ga kayan aiki wanda muke da su wadatattu a cikin wannan asibiti. Sai dai ranka daɗe, a ƙaramar hukumar Gabasawa, Allah ya ƙara wa mai martaba daraja da ɗaukaka. Muna roƙo A cikin wannan ɗakin tiyata a sake samar mana kayan aiki wadatattu domin asibitinmu na Zakirai ya zamanto awa 24 in ka zo za ka samu ana aiki ba dare ba rana. Ba mu da ƙwararren likita, sai dai abu ya taso ma'aikatanmu ne suke ƙoƙarin su, amma da zarar ta aiki ya taso na tiyata da gaggawa, sai mun je mun nemo likita daga wani gu, sannan ya zo shi, sannan a zo a fara aikin, wanda muna samun ɗan matsaloli wani lokaci idan likitan mun samu tasgaro a gare shi, dole sai dai mu ɗauko mota Hilux ko ambulance mu maza maza mu samu marasa lafiya a fara kai su Sanusi. Ranka ya daɗe, muna roƙo mai girma a taimaka mana a kawo mana ƙwararren likita wanda zai zauna awa 24 a Zakirai ne mana aiki ba dare ba rana, wanda hukuma za ta tallafa wannan asibiti a ɗaukaka shi ya zama awa 24 ana aiki a cikinsa. Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara martaba.